Kuma su ne da Albidaya wan Nihaya. Sannan kuma akwai irin su Imamu Zahabi mai Tarihin Islam mujalladi 53, yana littafin kuma wanda muka fi sani na abun gashi na da ake cewa littafin da rubuta akan malaman duniya da kuma sarakuna na duniya, Siyar A'lamin Nubala, wanda yake da mujalladi akalla 26, wanda suna hannun ɗalibai. To Ibn Hajar al-Asqalani bai rayu a lokacinsa, amma shi addu'a shi ke, ya Allah ka sa in yi ilimi na Imamu Zahabi. Har ruwan Zamzam yake sa yana son ya samu ilimi na ɗan makarantar Ibn Taymiyya. To makarantar Ibn Taymiyya sharadin su shi ma sai an haddace Qur'ani ake shiga. To akwai makarantun nan da kam sai an haddace ake shiga, da kuma sauran ka'idodin da malamai suke sanya wa kansu a nasu makarantun ne. Ilimi ana so a yada su ga kowa da kowa, imma na addini ko kuma na boko, musamman ma iyan talakawa, mu samu mu kama jiki don mai ilimin, tunda ana ga cewa ku kuke shiga ko mu muke shiga a wuraren da kamar ba wani biya ake ba sosai. To ya kamata a ce mun fi kowa ba da himma da hazaka wajen yin karatu na musamman da sa niyya da hidda kasala da yawan bacci don mu ga mun ci nasara a cikin karatukanmu. Amma kuma yanzu mu ne mafi komawa baya akan abin da ya kamata mu samu na ilimi. Allah ya ji kanmu. To Annabi Hidar da ya ce ma Annabi Musa, lalle ba za ka iya hakurin zama tare da ni ba, saboda makaranta babu tambaya, babu tambaya sai an gaya maka, sannan aka sai an gaya maka wani abu idan an yi sa ba tare da kayi tambaya ba. Annabi Musa ya ce masa zan kasance mai haƙuri. Zai kira kansa cewa Sabira, ya kasa da shi ga mubalaga. Zan yi ƙoƙari iya ƙoƙari na don yin haƙuri na cire na cike wannan ƙa'idodi na wannan makaranta taka, ya kai malam, ba zan saba maka ba. Ya ce to lalle ga ka'ida ta. To kuma sai tafiya ta fara ta neman ilimi tare da malaminsa. Sai Allah subhanahu wataala ke shafan talaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fantalaka, sai suka tafo su bi, hatta idza rakiba fis safinati, sai lokacin da suka hau cikin jirgin ruwa, kharaqaha, sai Hidir ya huda jirgin ruwa. Qala, sai Annabi Musa ya ce a kharaqtaha, ka huda wannan jirgin ruwa, litughriqa ahlaha, dan ka nutsar da mutanen da ke cikin jirgin ruwan. Laqad ji'ta shay'an nukura, ka zo da babban, laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da babban lamari. Imam Muslim ya yi da hadisi a cikin littafin sa ingantacce har zuwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan an cike waɗannan ƙa'idodi da sharuɗa na fara karatu, to sai aka fara tafiya tsakanin malami da ɗalibinsa. Imam Al-Qurtubi yana cewa a cikin wannan tafiya ba a ambaci Yusha ba, ta aka yi fantalaka, sai suka tafi su biyu. To ina shi Yusha wanda ya to tare da Annabi Musa, ina aka bar sa? Imam Al-Qurtubi ya ce yana nan tare da su, amma shi yana baya, tunda ana wurin malamin malaminsa. To kaga don ana tare da malamin malaminsa, shi kuma sai ya koma baya, ya bar malaminsa da malamin malaminsa suna tafiya, shi kuma yana can baya. To don haka Allah ce fantalaka, sai suka taho su bi, shi an bar labarinsa, shi yana can baya gare su yana dubin abin da yake faruwa tsakanin su. To bayan an zo wajen sahilul bahar, shine gehe gehen teku, duk wanda ya san inda teku take da kuma yanayinta, yana da akwai jiragen ruwa da yawa, ko da wannan fon na Benin ga masu talaguro, akwai jiragen ruwa da ƙanana da manya wanda ake tsallaka mutum da su. To bayan sun kawo wannan wajen, suna son su shiga cikin jirgin ruwa su tsallaka. To mutanen da suke da wannan jiragen ruwa sun san Hidir, sai suka ce ma Hidir ya zo su ɗauke sa, ba ma sai ya ba da ko dala ba, da shi da waɗanda suke tare da shi. Hidir ya shiga cikin wannan jirgin ruwa da Annabi Musa da Yusha, tare kuma da jama'ar da suke cikin jirgin ruwa. Bayan an shigo cikin jirgin ruwa, ana ta tafiya, an kai tsakiyar ruwa, Allah da kansa ya ce hatta idza rakiba fis safina, sai daga su cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya kai tsakiya, kharaqaha, kawai sai Hidir ya kama allan jirgin ruwa ya balle sa. To kaga ai ruwa za su shigo ko kuma da ruwa sun shigo kam za a yi halaka. Annabi Musa yana ganin haka sai ya ce qala a harakataha, akar makalla, ka huda jirgin ruwa, litughriqa ahlaha, dan mutanen da ke ciki su notse su mutu gaba ɗaya. Yace laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da babban lamari. To Kaga an hana su tambaya ko? Kuma gashi yayi tambaya, ya ga cewa lalle kan za a aikata babban lamari, ya za a yi a huda jirgin ruwa. Alwayan Muslim, manzo Allah ya ce Hidir ma Annabi Musa sai da ya ce mutanen da ko dala ba mu ba su ba, to mu kuma ka hude musu jirgin ruwan su, wanga dai babban lamari na. To malamin sa sai ya ce masa qala alam aqul.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qala alam aqul, Annabi Hidir ya ce masa shin ban ce da kai ba innaka lan tastati'a ma iya sabara, kai ba za ka iya haƙurin tafiya ba tare da ni. Bayan an zo wannan jirgin ruwa, Annabi Hidir ya nuna ma Annabi Musa wata tsuntsuwa wanda ta sanya bakinta ko ta sanya wannan a tsinin bakinta cikin ruwa, sai ta ɗauki wani abu daga cikin teku ta sha ruwa. Sai Annabi Hidir yake ce ma Annabi Musa, kaga wannan tsuntsuwar ruwan da ta sha, shin wannan abun da ke ga teku na ruwa ya rage? Annabi Musa ce bai rage ba. Ya ce masa haka ne ilimi na da naka idan an kwatanta sa da ilimin Allah. Yadda ka san wannan tsuntsuwan ta kwallaci waɗannan ruwan ta sha ta tashi ta tafi, ba abin da ya rage na teku, to haka ne da nau ilimi da naka ba abin da zai rage cikin ilimin Allah, ko ba abin da ya rage cikin ilimin Allah. Allah shine masanin komi da komi. Yake nuna masa kenan shi ba duk iliminsa idan an goma sama da na shi Annabi Musa ba wani abu ne ba cikin ilimin Allah. To dan haka Allah shine wanda yake masanin komi da komi. To sai yake ce masa shin ban ce maka ba ba ka iya hakurin zama tare da ni? Kala sai Annabi Musa ce la tu'akhidni bima nasitu, dan a kama ni da mantuwar da ni, wala tuhilni min amri usra, kuma dar a kama ni da wahala a cikin lamarina. Annabi Musa yana ba da uzurin mantuwa yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a karan farko Annabi Musa ya mance, mantuwa ta kama sa, ta karya sharaɗin da aka masa a cikin makaranta cewa babu tambaya, kuma shi ya yi tambaya yana cewa ya aka yi za ka huda jirgin ruwan da mutane suka ɗauko kuma ba su komi ba, wannan babban lamari ka zo da shi. Wannan yana nuna kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake cewa da sauran malamai, ana karɓar uzuri a wurin ɗalibi. Tana yiwa wani ɗalibi an ce idan na shiga ba mai shiga, shi kuma uzuri ya kama sa, ko ya yi kwan babu isansu, ya ja moto ya zo station ya iska layi ya yi yawa, ya zo ƙarfe 8:10 ko da 20 akwai layi ko kuma ya yi faci ko wasu abubuwa dai haka, kuma tana yiwa ana jarabawa, to sai a ba su uzuri cewa ba da yi tun da kaka hanzari kaka uzuri to ka shigo. Ko wanda an san da cewa yana zauwa da ma kan nan mushe zo shi yana cikin fasali, to wata rana ba a gansa ba sai kuma ya zo da ita, to wannan ana ɗaya musu uzuri da an san cewa ba irin malalatan da sai 8 ɗaya da rabi suka zakuwa ba. Wannan su ma duk ana musu uzuri saboda wani abu na iya kama wani ɗan adam. Ya ba da uzurin mantuwa, mantuwa saboda tana riskar kowa da kowa. Imam Nasir Sa'di yana cewa wannan yana nuna annabawan Allah suna yin mantuwa. Mantuwa tana kama annabawa Allah a cikin lamarin da ba na wahayi ba. Annabi ba za a gaya masa wata aya ba ta wahayi, in ma na Attaura ga Annabi Musa, ko Injila ga Annabi Isa, ko Alqur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su manta da shi, ba su manta wani abu wanda yake wahayi ne. Amma duk abin da ba wahayi ba, abin da ɗan adam yana iya ya mance sa na rayuwarsa, to su ma na mantuwa tana iya riskar annabawan Allah. To Annabi Musa sai ya ce lalle gar a kama ni da tsanani a cikin waɗannan sharuɗa da aka gindaya mini. To sai aka yi haƙuri akan cewa to ba laihi, an karɓi uzurinka, mu ci gaba da tafiya. Wannan kamar yadda har yanzu Almawardi yana ambato a cikin tafsirinsa, a cikin tafsirin Bagawi shi ma yana cewa mutum ya yi mu'amala da abin wani domin ya gyara sa, to wannan an ba sa uzuri a kai. Kun ga wannan jirgin ruwan ba nasa na ba, amma kissa a gaba za ta nuna mana ya yi haka ne don ya gyara wannan jirgin ruwa, don da a amshe sa. To da haka mutum zai iya ta'amuli cikin abun wani ba don ya ɓata sa ba, don ya gyara, duk da yana ga kamar ɓatawa ne aka yi. Sannan wannan yana ƙara hiddo mas'ala ta biyu, ita ce ta mutum ba zai hallakar da dukiya ba kawai haka ne ya hallakar da dukiya, ko da ko tasa ta. Kamar mun san da cewa duk wanda suke dura sun san ka'idodi na mallaka abu, abin da yake kamar biyan kyanka na kana da dura uku saman sa ko akwai dura na kai utilizan sa kamar yadda kake so, ko akwai jouissance, akwai dura na ka ba wani shi ma yayi utilizan sa, akwai dura na kai district sa. To a ka'idar musulunci babu zancen kai district ɗin abin da yake naka ko da ko naka na. Yanzu mutum kawai saboda ya hasala an ɓata mare, wata ɓata mare, buga salula da gina. To a musulunci an hana, ba a rera ba kayi almubazzaranci.
Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikwana shayatin. Wannan almubazzaranci na kai ko da ko naka na, in ta bata ma rai baka ba wani ita, ko ka ce amshi riƙe mini, ka to maka faɗo kai da kanka, ko ka buga kanka da gina, amma sai ka ɗauki abun ka ka buga. To a musulunci an hana mutum ko da abun sana ya ɓannatar da shi, balantana ma abu wani. To wannan yana nuna haka a cikin wannan aya. To bayan an yahi ma Annabi Musa abun da ya faru, sai a cika ci gaba da tafiya, fantalaka.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fantalaka, suka ci gaba da tafiya, Annabi Musa da Hidir, hatta idza laqiya gulaman, bayan sun sabko daga jirgin ruwa sai kuma suka haɗu da yaro. Faqatalahu, sai Hidir ya kama yaron ya murƙushe sa ya kashe sa. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, akar makalla, yanzu zaka kashe yaron da bai aikata ma kowa laifi ba. To laqad ji'ta shay'an nukura, ka zo da lamari wanda yake munananne. A wannan aya Annabi Musa da Hidar sun fito daga cikin ruwa sun taho suna tafiya. Imam Muslim yana cewa a ruwayarsa sai da suka zo wajen waɗansu yara suna wasa. Yara suna wasa da junansu, Qatada ya ce sai da ya ga yaro wanda ya fi kowane kai, wanda ya fi kowane kyau, wanda ya fi kowane kazar-kazar cikin yaran. Annabi Hidir sai ya kira sa yaron da ya zo, ya kewaya baya gare sa, ya murƙushe masa wuya, ya kare masa wuya. Waɗannan yaran suka yi gudu suka tsere. To kaga abin da ya aikata kan ko kai na ina ga in dai a ce kai ke tare da shi ba Annabi Musa ba, to da gudu za ka yi. Saboda an kashe tare da kai, ka ce gaskiya ga makaranta ba mu ci gaba da tafiya da malam. Malam ya kai yana kashe mutane. To kaga wannan yaron baya an kashe sa, waɗansu malamai suka ce yanka sai yayi, waɗansu kuma suka ce cira sai ya sako sa. Ala ayyata hal dai yaron ya bar duniya, yaron ya mutu. Wannan shine abin da Annabi Hidir yayi gaban Annabi Musa. Annabi Musa kam ana hankurinsa bai yi nisa ba, bai ma ba da uzurin mancewa na niyi ba, bai ce ya mance ba kamar yadda ya ce ya mance baya. Malamai suka ce in ma ya zamanto wannan munin laihin a wurinsa bai kai ya ce ya manta abin da ya faru a baya ba, saboda wanga laifin ya muna na kisa, kisa babban lamari na. Saboda shi ya san laihin kisa, saboda ya buge wani mutumin Fir'auna ya tsere gari. Abin da ya faru a cikin kissarsa lokacin tare da Fir'auna. Muna magana ne wannan kissa tare da Hidir, an bar zancen Fir'auna, an halaka da Fir'auna, Fir'auna ya jima da ya bar duniya. To shi ya sa abin da ya faru. Ƙarshe dai da kansa ya tsere ya bar garin Fir'auna ya tafi garin Madiyan. Bayan wasu shekaru ya sake dawowa, Fir'auna yake masa guri, kai ka kashe wani daga cikin mu fa. To da haka ba mu yahe maka ba. To shi ya san laihin kisa. To da haka Annabi Musa yake cewa a qatalta nafsan zakiyatan, ka kashe rayuwa tsarkakakken rayuwa. An kira yaron da cewa nafsan zakiya saboda yaro bai balaga ba. Duk yaron da bai balaga ba to zakiya ne, ba a rubuta masa zunubi. Idan yayi aiki alkhairi za a rubuta ma iyayensa lada. To wani duk yaron da ya rasu kenan bai balaga ba, yana cikin mashi'ar Allah akan sai ya sa a gidan aljanna tare da kafala Annabi Ibrahim. In yaro bai balaga ba ya rasu, zai zama to kuma sutura ga babansa ko ga mammarsa akan shiga, ba za su shiga wuta ba, sai Allah zai sa su aljanna. Da haka manzo Allah ingantaccen hadisi yake cewa mata, duk wanda ɗanta guda biyu ko uku ya rasu, ta yi haƙuri ta nemi lada wurin Allah, to Allah zai ba ta sakamakon aljanna tattare da wannan yaran ta biyu ko guda da ya rasu, waɗanda ba su balaga ba. In ɗan ɗa biyu na mutum mace ko namiji suka rasu ba su balaga ba, ko ƙannai da yanne sun dai rasu ba su balaga ba guda biyu, in mata ne ko maza, mutum ya yi haƙuri ya mai da lamarin cewa Allah ya ba da kuma shi ya amsa kayansa, to ƙarshe Allah zai masa sakamakon gida aljanna ta dalilin wannan haƙurin da ya yi da imrasuwar ɗiyansa guda biyu ko guda uku. Wata ta ambaci cewa hatta ɗan ɗa ɗaya ma'aikin Allah, maza Allah ya ce hatta ɗan ɗa guda. Idan ɗan ɗanka ɗaya ya rasu, musamman na farko farko an fi jin sa ko? To kai haƙuri ka mai da kai cewa Allah ya ba da ya amshe, to Allah zai maka tanadin gida aljanna ta dalilin wannan hankurin da kai. To da haka an kira wannan yaron cewa zakiya, yaro ne tsarkakakke wanda bai taɓa wani aikata laifi ba. Malamai suka ce wannan yaron kuma Ko wani ɓangare ya fito, in ma ɓangaren musulmi ko ɓangaren kafirai, matuƙar bai balaga ba, to ba za a nassaba saboda cewa kafuri ne ko kuma ba kafuri ba. Ta yadda manzo Allah ya ce kullukum kullu bani adam yuladu alal fitra, dukkan ɗan adam ana aikuwarsa akan fitra ta addinin musulunci, sai dai iyayensa su maida sa ba yahude ko su maida sa kirista. To wannan yana ƙara nuna cewa yaro ashe matuƙar bai balaga ba, idan yana cikin musulmai za a masa duk abin da ya dace na sutura ta musulmai, idan kuma baya cikin musulmai za a barin mashi'arsa ga Allah, cewa Allah shine zai ga inda zai sanya sa, da ya rayu ya girma ina ne zai yi musulunci zai ko kiristanci, za a bar mashi'arsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna kamar yadda manzo Allah ya zo a wajen wani bayahude, yaro bai da lafiya, har ƙarshe dai ya ce ya ma Aba Qasim biyayya, ya ce ashhadu Allah ila illa wa ashhadu annaka rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mun gode ma Allah da ya tsamo sa daga wuta. Kaga wannan ya nuna cewa ashe yaro kuma zai iya tashi ya bi addinin iyayensa, amma mutukar baka san ba ya yake, in dai ba cikin musulmi yake ba, ka bar mashi asa ga Allah dan ka ce wannan yaron ɗan wuta ne. Amma kam in babba ne wanda ba musulmi ba ya mutu, to wannan kam Allah da kansa ya ce wannan ɗan gidan wuta ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Sai yake cewa bi gairi nafsin, ba tare da ya kashe rayuwa ba. Laqad ji'ita shay'an nukura, lalle ka zo da abu wanda yake na muni, abu mai muni ka zo da shi. Mas'aloli guda biyu daidai wannan gaba. Mas'ala ta farko ita ce, Annabi Musa ya ambaci cewa yaron bai kashe kowa ba. To ina hukuncin yaro yayi kisa? Annabi Musa a cikin shari'arsa duk wanda ya kisa ana kashe shi na. Waktabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, fiha cikin mi, cikin attaura ake zance ko, annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayna zuwa ƙarshen aya. Duk wanda ya kashe rayuwa ana kashe shi na, duk wanda ya kashe rai da gangan hukuncin shi kisa. Allah ya ce min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsin bighairi nafsin aw fasadan fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Allah ya ce ta dalilin wannan abun da ya faru tsakanin ɗiya annabi Adam, ɗaya ya kashe ɗaya, to muka rubuta a cikin attaura cewa duk wanda ya kashe wata rayuwa ko ya yi ɓanna a cikin ƙasa, to lallai kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya na ƙasa. To wannan yana nuna duk wanda ya kisa da gangan hukuncin su dama za a kashe shi a cikin dukkan addinin da Allah ya turo a bayan duniya wanda annaba suka zo da shi. Annabi Musa shi ma wannan hukuncin yake. Kenan a doka ta Annabi Musa, hatta yaro idan ya yi kisa, to wannan yaron shi ma za a kashe shi na, saboda ya ce nafsan zakiyatan bighairi nafsin. Kenan da ya yi kisa, to shi ma da kashe shi ne za a yi. To amma a cikin namu doka mu kuma akwai abin da suke ce ma usul fiqh shar'u man qablana, shari'a wadda ta gabace mu za mu ɗauke ta idan bata saba mata mu shari'a ba, za mu yi aiki da ita. To a namu ka'ida ta addinin musulunci, yaron da bai balaga ba idan ya yi wani laihi, ba za a kama sa da wannan laihi ba, a hukumta sa irin hukumta wadda za a ma baligi mai hankali. Yaro ya yi sata, irin abun da in babba ya sata za a katse mai hannu da doka ta addinin musulunci, ba za a katse wannan yaron hannu ba, sai dai a yi masa tahziri. Yaro ya aikata fasikanci, ya aikata zina, bai balaga ba, to za a yi masa tahziri ba tare da an masa irin hukuncin da za a ma babba ba. Yaro ya yi kisa, to za a yi masa irin abun da ba shi ba za a ma babba na kisa, sai dai a nemi diya gare sa a doka tamu ta addinin musulunci. Amma in babba ne ya kam za a kashe shi na. In yaro ya yi abun da ba daidai ba, to a doka ta addinin musulunci iya ma mutane ɓanna, iyayensa za su biya. Kowa wani wanda ya zo dai zama ne durwa ya dai sa responsibility da faran ko wannan yaron za a biya abun da ya yi na ɓanna. To wannan yana nuna ashe a namu shari'a yana bambanta da wasu shari'o'i da suka gabace mu. Idan sun saba muna, to mu kuma abin da yake namu shi za mu ɗauka. Idan sun yi daidai da namu, to mu kuma sai mu ɗauki nasu da namu duk gaba ɗaya mu yi aiki da su, kamar wajen kashe kai da wanda ya balaga. Sannan kuma da yake cewa nafsan zakiyatan bigairi nafsin, rayuwa wadda take tsarkakakka ba tare da ta kashe kowa ba. Wannan yana ƙara hiddo yarinta, wani martaba ce ta rayuwa wadda take tsarkakakka. Idan an ga yaro ya kamata a nusar da shi cikin abun da hankalinsa zai gyaru ya zamanto tsarkakakke, a hana duk wata ɓanna ta shiga cikin kansa, a hana sa irin kalle-kallen fina-finan da ba su da fa'ida gare sa, irin na kisa Ko irin na dandalin soyayya, ko kuma irin na ɓata tarbiyya. Duk a yi ma yara wannan a hana su. Idan kuma aka bar su, za su aikata abin da yake mummuna a cikin al'umma. Za a bar yara za su ta kallon fina-finai na Indiya, za a bar yara za su ta kallon, me ake ce musu, ventikatar ne wannan abubuwa dai arewa, to kaje ce arewa. To waɗannan abun yana tasiri cikin kanun yara, zai zamantowa yara kam za su iya zama su kamma baka darussan cikin film, amma leçon kissa ta ɗai ko morale bai haddace ba. Wani ya ce wallahi morale gaba ɗaya bai haddace ba. Morale ke ga da ake yi ga ta nan da duk masu karantar da 'yan primaire sun sani, muna karantar yara ƙanana morale, la propriété, wane ne morale, ba abun da yaro zai yi mun cika ya kasa haddacewa. Ka rasa ma menene ni sai da ta kai nace in dai kuna son na ci gaba da zawwa, to a hana musu kallon télé. Matukan na zo na iske sautin télé, ban ƙara zawwa wanga gidan. Saboda sai an ɗauki mataki babba idan muna son yaran mu su tashi da kamala. A matsayinka na uba, ba za a ce ka hana su 100 saman 100 ba, amma kam a rage tun da an saba. Ko da a bar su ne weekend, kamar wani samedi su ɗan kalla saboda gobe dimanche, ko kuma wani dimanche cikin wuni su kalla. Saboda na ga gidaje a nan da kuma Yamai waɗanda idan kam an ce lundi ta zo, to babu wani télé da za a ci sake kunnawa. Ko mi rigima uwar gida ba za a kalla ba. Kuma ka'ida ta zamna kenan, kai ma sai ka zamanto namiji ta hanyar ka iya hanawa kuma a hana. Amma in ka san mijin ta ce kuma Allah ya ji kanka. Kenan dole sai a uba ya buga ƙwarai kan dan a iya sanya doka a cikin gidansa. Idan mun dibi yaranmu a yanzu da mushanninmu suke ce muna niveau mu yayi ƙasa, mu kuma muna ga waɗanda suke ƙasa gare mu kan ba mu san ma me za mu ce ba. To sai ka duba ka ga kuma wanda ke primaire ƙaƙa za su kasancewa a gaba. Tunda ku ana cewa nan ba mu san komai ba, duk gaba ɗaya duk ilalli na muke, ko haka ake cewa, kuma ina ga haka ne. Sannan in kaka dubo aka zo lycée, sai ka iske to su ƙaƙa suke, collège fa, primaire. To wannan yana nuna muna da mustaqbal wanda ba zai kai labari ba in dai ba mun tashi tsaye ba. Kuma tashin nan tsaye tun daga gidaje za a fara. Ana ba da tarbiyya guda uku. Gida shine babban inda za a ba da tarbiyya. Daga nan kuma sai shugabanci da za a sanya mai kyau wanda shi ma zai tarbiyya. Daga nan sai makaranta. To idan yaro ya samu tarbiyya gida, ana ga cewa idan ya fito a waje ko ya zo a makaranta, tarbiyyar nan za ta ci gaba da tashi. Za ka tsayar da yaro, kai gaya mini abin da ka kalla cikin wannan arewa da aka kare, menene labari na, ko da aka kare misu wannan film da kuma sauran dai filafinan nan. To zai tsaya ya baka labari ga abin da ya faru. Har ma lokaci in ya ce fa 21 heures ta kusa fara, za a fara labari na, har ya san lokaci. Amma ka dubi kayyansa da rubutun da yake yi, bai iya rubutu ba, bai iya rubuta sunansa ba, ba abin da ya iya. Ka rasa to kakana yake. Daga nan sai a koma ce ai mushanni na ba su da niveau. A ta zargin bayan Allah, a ce sun samu baka ba su da niveau. Kaga wannan duk ƙarya na. Dole sai mun gyara a gida. Sannan kuma gwamnati za ta shigo ita ma dan ta yi réguler wasu abubuwa. Akwai waɗansu fina-finan da bai kamata a yaɗa su ba a cikin kafafen yaɗa bayanai. Na san da ƙasashen duniya da yawa waɗanda in kana suivre su ba a barin yara da programme kin da bai da alaƙa da ci gabansu. Irin su Corée da sauran shin da ina da ina, ba a barin yara su kalli programme bai da alaƙa da ci gabansu. In likitanci na, za a samu su fannin likitanci su iya duk abin da ya dace. In kanikanci na, na gyaran waya ko ordinateur ko wane ne, za a samu su maintenance da dai duk abin da ya kamata ana yi. Amma mu nan in ka dubi telukan mu, to mun kulle fajin na ko duk abin da aka dama sa ne ake yi ba tare da ana tacewa. To ya kamata gwamnati ita ma ta ɗauki mataki na tacewa. Sannan a cikin ekoluka kuma a sa ƙa'idodi masu tsauri. Mu a école kin mu, yaro in dai ba lycée ba ya je, to bai ɗaukar salula. A hana mu kowa shiga da salula. Kuma ka cije in privé kake, ba ruwanka, ko mutum biyu suka zo suka inscription, ci gaba da haƙuri, wata ran zaka ci nasara. Amma in dai kuɗi kake nema kuma, wannan kuma ruwanka. Dole sai an saya ƙa'idodi masu ɗan karan tsauri idan ana so gaskiya karatu ya dawo, niveau mutane ya dawo kamar yadda ya kamata. Yara su ne za a ƙoƙarin gyara tasu tarbiyya, tunda duk wanda dai ya ɗan yi gaba haka ana ga abubuwan sai dai addu'a da godiya da kuma iya ɗan tattaro dai hankalin masu hankali a ɗan dawo saman seti. Amma yanzu a dawo saman wannan yara masu shekara 10, 13, 12, 7, a fara daga wurin nan, sannan za a iya samun génération mai tsarki wadda za ta iya gyara abubuwa cikin al'umma. Kenan dole sai an fara daga gida. Da haka yake cewa wannan yaron tsarkakakke ne, babu wani abu gare sa.
إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا.
Na'am, ƙala sai yake ce masa, alam aqul laka, shin ban gaya maka cewa ba, innaka lan tastati'a ma iya sabara, lalle kai ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba, saboda ya yi haƙuri na farko an yafe masa, ya ce ya manta. Abu na biyu da ya faru kuma an yi kisa, ya ce kai, wannan kisa fa ta yi muni. An sake ce masa ƙala alam aqul laka, an ƙara wata laka a nan. Zamakhshari ya ce dan abun ya zamanto magana ta ɗanyi kabri, kamar ka ce ma mutum bari, sai ya ƙi bari, kai ba na ce ka bari ba, ka ɗan ƙarfafa, zai gane ta ka ɗan hasala. Shi na ƙala alam aqul laka, shin ban gaya maka cewa ba, innaka lan tastati'a ma iya sabara, kai ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba? Yake cewa qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Annabi Musa sai ya ma kansa ka'ida ta ƙarshe cewa idan na sake tambaya bayan wannan tambaya da ni, to fala tusahibni, ga a ƙare kan cewa duk wani abu da ya kamata a yi na hanzari guda uku ya isa. An yi min na ɗaya an yi haƙuri, na yi na biyu an yi haƙuri, to na uku idan na yi ni da kaina na ba da dama a kore ni daga makaranta. Wannan shine abin da Annabi Hidir, Annabi Musa ya ɗauka ma kansa a gare sa. To bayan wannan ta faru, to kuma sai aka yi haƙuri aka ci gaba da tafiya da shi. Fantalaka.
فانطلقا حتى هما فأبوا أن يضيفوهما، فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fantalaka, suka ci gaba da tafiya. Annabi Musa da Hidir, hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha, sai da suka shigo cikin wata alƙarya a wannan ɓangaren da suke rayuwa, suka nemi ma'abuta wannan alƙarya su ba su abun da za su ci, su ba su makwanci. Fa abau an yudayyifuhuma, waɗannan mutanen suka ƙi su ɗauki a bakuncin waɗannan Annabi Hidir da Annabi Musa. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Duk da mutanen sun ƙi su ba su komi nasu, amma fa suka iske wata katanga, ga ta nan ta karkace za ta faɗuwa. Suka kada katangan kuma suka sake gina wata sabuwar katanga a cikin wannan alƙarya. Ƙala Annabi Musa baya an ƙara wannan aikin mai wahala ya ce, laushi ita lattakasta alaihi ajara, akar makalla, inda ka so fada an biya mu wannan aiki da muka yi. To wannan shine ababen da suka faru tsakanin Annabi Musa da Hidir guda uku. Annabi Musa sun taho, Allah ya ce fantalaka hatta idza ataya ahla qarya. Suka ci gaba da tafiya sai da suka zo wajen waɗansu mutane da ke cikin alƙarya. A wannan alƙarya malamai sun yi kusan bayanin ina ne take. Wasu sun ce gari ne na Iliya a cikin Baitul Maqdis, a wannan nan ne wannan alƙaryar take. Waɗansu malamai sun ambaci abin da ba wannan ba. Nasiru Siri da sauran yudayyifuhuma. Waɗannan mutanen suka ƙi su ɗauki ɗawainiyar baƙuntaka waɗannan annabawan Allah da ke cikinsu. Na farko saboda rashin sani, ba san su ko su wane ne ba. Na biyu kuma saboda mutanen suna da rewa. Na uku saboda ba su san ba karrama baƙo. Karrama baƙo yana ɗaya daga cikin abun da ake so ga ɗan Adam. Annabi Ibrahim a cikin tarihinsa kaga yadda ya karrama baƙin da suka zo masa. Waɗannan baƙi da suka zo masa ya ce mutanen kirki, ko da aka jima ya soyo musu ɗan maraƙi ya ka kun bai san su ba. Ga ɗan maraƙi soyayya ka. Yadda ka san kayi baƙo ga sha ce ni ko gashi gari ya ɓace mini ban sani ba zan wuce in an jima. Ka ce mu je gida mana ka ci abinci, ka je ka samu wani babban rago ka biya da shi soyayye. To haka su Annabi Ibrahim suke, kaga dole sai da koyi da annabawan Allah da kuma irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka ce fa in tuti'u tatadu, in kuka bi su za ku shirya. To dole sai a riƙe waɗannan sunnoni masu ƙarfi ko. To waɗannan mutanen ba su kyauta ba saboda sun ƙi su ɗauki ɗawainiyar waɗannan baƙi. Zaka a shari'a ta addinin musulunci aka sanya Ibn Sabil cikin wanda ake iya ba zakka, cikin wanda zai iya ya roƙa kuma a basa. Idan mutum ya ce hanya ta katse mini, ni baƙo ne, ina son in je gari kaza, to ga a ce ƙarya kake yi, ka yi can wancan masallaci kuma ka zo nan. A'a, wanda yake so ya basa, wanda bai so ya ƙyale sa, gakkai masa tsawa, tana yiwa da gaske na yake yi, Ko kuma da wani ya ce, to jama'a, ina da tana son taimako saboda guzuri na kare hayya nake, duk kuna makaryata, kun cika gari, ba ruwanka. Fa amma menene wa amma sa'ila fala fa an ce ga a musu tsawa ka in kana ba da ka ba da, ga ka zaman to manna'il lil khairi, mai hana ayi alkhairi, ba ruwanka. In ba ka iya ce to koma can jama'a, wanda Allah ya ba iko ya taimaka masa, ka samu lada saboda ka ce jama'a su yi aiki alkhairi. Amma in kai tsawa ka ce kai can kai can, kuma kai tana yiwa ma shuli zaka sha da waɗannan kuɗin, ba ruwanka da abin da zai sha. Shi dai ya ce ibn sabil ko bashi na ibn sabil, wanda haƙƙi ne har ma cikin zakka za a iya ba wannan ibn sabil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai cewa baƙunta kwana 3 ce za a ɗauki ɗawainiyar baƙo, abin da ya wuce kwana 3 sai dai kuma cikin kuɗin sa ya ci gaba da masa da ma kansa hidima, ko kuma idan mai gidan ya so ya kyautata masa. Sannan kuma ko da mutum bai da kuɗi, idan ya zo gari zai iya neman taimako dan ya samu abin da zai yi na kwana 3 ya wuce ya bar gari, ya samu abin da zai tafiya. Idan take na ku cira mai, amma ku sa shi STM ya shiga in yana so iya kai gaba ya hita. Amma dai kun yi iya naku ƙoƙari, saboda tarihi me ake ta experience ta nuna haka. Akwai mai cewa yana sai ta Agadas a cira mai take, ana yin can baki haka ya ce a tsaya zai bawali, daga nan ya shiga daji ya ƙarya na shike. To in kuka yi haka nan ku dai kun sabke naku haƙƙi. Ana ba da bakwantaka guda kwana guda 3 ake tallafa mu wanda ya zo cikin gari. In ma ya san wasu ko da bai san wasu ba, ya kamata a ce akwai kasa na musamman na tallafa wa waɗanda suke wanda ba su da komai idan sun zo a cikin gari. To Allah yake cewa fa wajada fiha jidaran, sai suka tarar da wata ganuwa, wata katanga cikin wannan alƙarya, cikin wannan garin, yuridu ayyan qadda, yake ta wannan katanga gashi nan ya karkace zai faɗo, gashi nan ya karkato zai faɗo, fa aqamahu, sai suka kayar da ita kuma suka sake gini sabo, suka sake tadda wannan katanga. Kaga aiki na dai mai wahala ko a sabkike katanga, a kwaɓa laka, a samu ruwa, sannan kuma a yi birgi, har a aza birgi in ma birgi ne ko duwatsu a tattaro a yi gini ya zamanto ya daidaita. Aiki ne mai wahala suka yi na kusa ini ɗaya suka sahe suna aiki. Duk wanda suke aikin laka ku tambaye su, yana da wahala. Aikin laka yana gajiyar da ɗan adam. To bayan an ƙara wannan aikin da ba a wasu ko dala ba, kuma annabi Musa bai ma san ba me yasa aka yi cikin wannan alƙaryar da mu na farko ba a ba mu komi ba, kuma na biyu ba a taimake mu da komi ba, kuma ga muna jin yunwa. Don haka annabi Musa yake cewa qala law shi'ta lattakhazta alaihi ajra, ya ce malam idan mun so fa muna iya amsa jingawan ga babban aiki da muka yi, har mu tada katanga, to ya kamata a ba mu wani abu gaskiya mu ga masu wannan katanga. To kaga yayi tambaya kamar a juye, amman tambaya ce, saboda Hidir ya gane cewa ana tambaya ce, kai kuma ana maka tambaya har karo na uku kayi tambaya. A wannan aya malaman usulu suna ka abun da suke ce ma almujazi a cikin Alqur'ani, mas'ala ta alhaqiqatu wal majazi. Alhaqiqa shine duk abun da za a ɗauka akan yadda yake ba tare da ai masa wani tawili ba. Almajazi shine abun da ke da kwai dole sai an yi tawilin sa kan dan ma'ana ta bado da kyawu. Kamar kissa Annabi Yusuf da ‘yan uwansa suka zo suka ce ma babansu Bilyamin yana can ai sata yayi, suka ce was'alal qaryatin lati kunna fiha, in ana so ana iya tambaya alƙaryar da muka fito cikinta. Kaga sun ce a tambaya alƙarya, shin in aka zo alƙarya za ta yi magana? Ba za ta yi magana ba, da wa ake? Was'alu ahlal qarya, ana zance da mutanen alƙarya. To shi ma kamar wannan wurin an ce jidara yuridu ayyan qad, an kira ta da irin siffa ta ɗan adam, gina yana son tana son ta faɗo. To da haka suka ce abin da ake nihi wannan ɓangare shine akwai mujazi bin naqas, kamar da ke da akwai mujazi bin ziyada. Wannan malaman usul fiqh akwai wanda suka yi ƙoƙarin tabbatar da cewa babu mujazi a cikin Alqur'ani. Qur'ani duk gaba ɗayan sa haƙiƙa ne, babu mujazi. Wannan kuma magana su ba za ta samu saiti ba saboda lura da waɗannan ayoyin da in aka ce ka fassara to dole sai ka tabbatar da mujazi in ma bin naqasa ko bin ziyada. To wannan mas'ala ce da ta usulul fiqh wanda malamai sun yi rubuce-rubuce a kanta da yawa na tabbatar da cewa akwai mujazi cikin Alqur'ani, kamar da Ibn Taymiyyah da sauran malamai suka tafi. Shirazi ya tafi a cikin Al da haka, Usaimin ma a cikin Sharh ya tafi a haka, Al-Warqatu ma da kansa ya tafi a haka, duk malamai mafi yawa sun tafi akan haka. Shankiti ma a cikin littafin sana Al-Muzakkira fi Usul Fiqh ya tafi a haka. To Allah subhanahu wataala yake cewa waɗannan mutanen Bayan Annabi Musa ya ce lalle idan mun so da mu amshi jinga, sai wannan ya zo ƙarshen tafiyarsa da Annabi Hidir. Don haka ya ce masa, qala hadha firaqu baini wa bainak.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qala hadha firaqu baini wa bainik, yake cewa wannan shine rabuwa ta tsakanina da kai. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara, zan labarta maka fassarar abun da ka kasa haƙuri a kansa. Annabi Hidir an zo ƙarshen karatunsa da shi da Annabi Musa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Annabi Musa ya yi haƙuri da mun ɗauki ilimi mai ɗimbin yawa da shi da Hidir cikin tafiyarsu. Amma ya kasa haƙuri cikin ababe guda uku, to ba a san ba abubuwa masu zuwa kuma can gaba kaka za a kwashe da shi da malam. To da haka Annabi Hidir ya ce masa haza firaqu baini wa bainik. Ɗalibi, da haka wannan shine rabuwata da kai, mun kore yaro har kuma ta da wannan katanga, za mu labarta maka. Wannan shine abin da za mu gani a karatunmu na gaba insha Allah gobe, idan Allah subhanahu wataala ya kai mana da lafiya. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a gidajenmu, Allah ya sanya mana albarka a ayyukanmu, Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.